لله وكارا.
Malakum, ku mutane, malakum la tarjuna lillahi wakara, menene ya same ku ba kwa fatan samun nutsuwa a wajen Ubangiji? In abu ya dame ku ba za ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah ba, sai ku ce wata ne ta muku, wani ne ya ɗiba ƙasan ƙafan ku, wata ne ta muku, wata ne ta muku asiri, wata ne ta muku sammu, wani ne ya muku sammu. Ba kwa komawa zuwa ga al'amari ga Ubangiji, me yasa ba kwa fatan samun nutsuwa a wajen Ubangiji?
وقد خلقكم أطوارا.
Ai Ubangiji wa qad khalaqakum adwara, Ubangiji shine ya halicce ku. Ai Ubangijin nan shine ya halicce ku, me yasa shi ya halicce ku, me yasa ba za ku nemi a abinda kuke neman tabarruki ko wani alkhairi a wajen shi ko wani roƙo, me yasa ba za ku yi haka ba, in ji Ubangiji?
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Allah ya ce ba ku gani ne yadda muka halicci sama ɗibaƙan, wata kan wata, wata kan wata, ba ku gani ne yadda muka halitta? Me ya faru?
وجعل القمر فيهن نورا.
Kuma muka sanya wato kamara, wato wata, fihin na nuran, tana haske a cikin wato sama mai sanyi, kuna jinta, inji Allah.
وجعل الشمس سراجا.
Waja'ala shamsa siraja, kuma muka sanya wato rana ga ta nan, ita kuma tana haske, zaka samu vitamin Q inda safe in ka zo zaka sha wannan hantsin ka koma cikin gida. Wannan hantsin yana da amfani ƙwarai da gaske. Wannan muka baku, ba mu muka sanya a saman ku ba, inji Allah yana tambaya.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, kuma Ubangiji shine ke fitar da tsirrai, wato nabatan, tsirrai kala, wani mai bauri, wani mai gautsi, wani mai zaki, kuma yusqa bimahin wahid, kuma ruwa ɗaya ne ake shayar da shi. Amma kalli wajen da aka shuka rake, da zaka tona ƙarƙashin ƙasan na raken ka ɗiba ka dumbuli ƙasan, zaka ji ƙasan ƙasa a bakin ka ba zaki, amma raken in ka ji wane wane abun nan zaki sosai, kamar kunnen ka zai yanke, ko ba haka ba ne? Hakan nan wani zai ka ga gwaiba, ga mangoro, ga ainihin kashu, ga kankana, ga mai duka dai, in ka ɗiba ƙasan wurin babu zaƙi, amma kuma abun ƴaƴan itacen kuma zaƙi, wani kuma mai bauri, wani mai ɗaci, wani mai gashi nan, abun mamaki, in ji Allah. Sai kuma ya ce mai
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
wannan ƙasa da na muku wannan samfurin abubuwan da kuke ci kuke rayuwa, summa yu'idukum, in kun mutu, wato a wannan ƙasa za a bizine ko a mai da ku ciki.